Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Ka zo wurin addu'a ka ce, ya Allah, ina roƙonka abu kaza, ya Allah, in alkhairi na Allah ka tabbatar min, Allah in ba alkhairi na ba ka juyar da shi kamar sai alkhairi gare ni. To kaga wannan ganganci na kawwa Allah. A'a, in alkhairi na ya tabbatar ma, in ba alkhairi na ba ya juyar da kai gare shi, ya juyar da shi gare ka. Amma ka ce ma Allah wai ya koma juya ma shi ya mai san ma alkhairi, wannan ba cikin hadisin annabi an ka gane ba. Saboda shi Allah ai yana iya yin haka nan, amma bai yi haka nan ba, ko bai shar'anta maka ne zai yi ma haka nan ba. Tunda dai ba alkhairi na ba, shi Allah cikin ilimi ne na gaibi ya san ba alkhairi na ba, to ya jaye ma shi ya kawo ma alkhairi. Amma me an wani cewa wai ya koma juya, wai shi dai kaka so shi ɗaya na kamar ka ce ma Allah, Allah ko da haka ce abu kaza ba alkhairi na ba ka rubuta, to ni shi ne kaso. Don haka kai ka aje taka ajanda da kai na cewa wannan abin ba alkhairi na ba, ka dawo da alkhairin don ni shi ne, don shi haka son ka ce ma Allah. A alkhairi na gare ka Allah ya tabbatar ma, ba alkhairi na ba Allah ya jaye ma ya kawo ma wanda alkhairi. Kuna fahimtar wannan? Na ga za mu shiga babe, duk da yake babin bai da tsawo, amma ina da ƴan wasu guntayen jawabai waɗanda ya kamata in yi, sai mu ɗan takaita kila sai jibi sai mu ɗora. A jawaban da ya kamata in yi, kusan in ce a arewacin Najeriya ina ɗaya daga cikin ɗaliban da suke gaba-gaba wurin roƙon gwamnatocinmu cewa don Allah su ɗaukan muna mutanen da ake kira Civilian JTF, mutanen da za su yi aikin sa kai don su kare garuruwansu, kuma ba a ba su su ɗai ba, a haɗa su tare da jami'an tsaro don su zo su yi aiki su tsare garuruwansu. Me dalilin mu na yin wannan? Saboda jami'an tsaron Najeriya sun yi karamci, duk da suna ƙoƙari amma sun yi karamci. Wannan babu mai jayayya akan cewa jami'an tsaro sun yi karamci. Wanda an samu wannan wasu gwamnoni sun karɓa, in ba kuma ce ba satin da ya wuce kamar sati biyu na faɗi cewa gwamnan Katsina, gwamnan Zamfara da gwamnan Sokoto da wasu gwamnoni sun karɓa wannan kira. Muka ce kuma muna godiya ga Allah da wannan al'amari da an kai. To amma tsakani da Allah wurin yin al'amarin gwamnatin jihar Sokoto ta yi babban kuskure. Wannan shine ka'ida. Ko da muna buƙatar abu, to in an kai wannan abin in akwai kuskure, kan mu yadda mu tabbatar da kuskuren nan don kwaɗan da aka gare mu na buƙatar wannan al'amarin. Me kuskuren da akwai? Dama amfanin wannan kwamiti na security shine don a samu zaman lahiya. To sai gwamnatin Sokoto ta zo da abin da babu yadda za a yi a samu zaman lahiya ta wannan hanya. Kuma ba bisa ga jahilci ba, ba bisa ga rashin sani ba, bisa ga yaƙini sun san wannan abin ba daidai ba ne, kuskure ne. Na daga cikin abin da zan yi ishara, don akwai abubuwan da bai kamata in buɗe su ba saboda wasu shawarwari na jami'an tsaro. Akwai wasu sirruka da ba su buɗuwa ga duniya sai in ta kama. Amma ku bari in ba ku misali. Duk wanda ka bibita ta shekara 3, shekara 4, shekara 5 da sun ka wuce yana jin sunan wani mutum da ake kira Musa Kamarawa. A bakina wani Aminu Bello Turji. Kowa ya ji shi, wanda bayan na matsa da maganganu a kai ne har an ka samu jami'an tsaro sun ka bi hanya hanya sun ka kama shi. Bayan sun kama shi an ka nemi bayanai hannu ne, bayan an nemi bayanai hannu ne wasu miyagun 'yan siyasa sun ka ga asirin su zai tonuwa, sun ka bi kes ɗinai cewa ya ruha asiri za a bi hanyar da za a sake shi. Haka kuma an kai ƙarshe sun kai hanya an ka sake shi. To bayan an saki Musa Kamarawa da ya hito ya yi jawabai, daga cikin jawaban da ya yi, ya yi magana akan tsohon kwamishinan tsaro na gwamnatin jihar Sokoto, gwamnati mai shuɗewa, tsohon kwamishinan tsaro na gwamnatin jihar Sokoto. Na daga cikin bayanan da ya yi ambaci wannan tsohon kwamishinan tsaro, ya ce ya nemi ya bashi haɗin kai don a samu kuɗi ga gwamnati. Lafazin da ya amfani da shi kenan, ya ce ya neme shi ya bashi haɗin kai don a samu kuɗi ga gwamnati, ya ce kuma an samu, amma da jinin al'umma. Abinda Musa Kamarawa ya faɗi kenan. Tsakaninku da Allah wannan ya zama suspect ko bai zama ba? A ƙa'ida ta shari'a da ta musulunci da ta constitution wannan muttaham na, abin tuhuma na game da wannan magana, don ga wani wakilin 'yan ta'adda wanda duk duniya ta san ɗan ta'adda na, ya ce wannan. Kuma lokacin da yake faɗin wannan magana, wannan mutumin yana riƙe da kwamishinan tsaro na jihar Sokoto. Wannan mutumin ya faɗi wannan magana cewa ya neme shi ya bashi haɗin kai don a samu kuɗi ga gwamnatin jihar Sokoto, ya ce kuma an samu. Tsakaninku da Allah akwai matsala ko babu matsala? Bayan wannan ya sake hitowa ya ƙara bayani, yake cewa wannan mutumin ya ambaci kwamishinan tsaron na jihar Sokoto, yake cewa hatta shi gwamna akwai wasu sirruka da a tsakani ne da kwamishinan tsaro na jihar Sokoto wanda gwamna bai sani ba. Yana ishara akan wani gwamna, gwamnan da ya wuce. Mina na asirin da a tsakaninku wanda gwamna bai sani ba, wanda kake son ka bayyana? Yayi bayanai masu tashin hankali, yayi bayanai masu ban tsoro, amma abin da nika son yanzu in yi muku ishara akai ne shine wani abu mai haɗari. Me abu mai haɗari?
Yace na daga ciki, yana son ya ba da misali cikin abubuwan da a tsakaninsu wanda har gwamna bai sani ba. Yace 'yan ta'adda a garin Garki ta Sabon Birni an je an kashe musu mutum biyu, an kashe mawa mutum biyu, an kashe ma 'yan ta'adda mutum biyu. Bayan an kashe ma 'yan ta'adda mutum biyu, sun ka kira shi Musa Kamarawa, sun ka faɗa mai an kashe musu mutum biyu, gwamnati bata yi komi ba. Sun ka kira kwamishinan gana tsaro wanda mai girma gwamna ya kaddama suwa yau, yace shi a ciyaman na kwamitin tsaro. Sun ka kira shi, sun ka ce mai an kashe musu mutum biyu, ba a yi komi ba. Kuna fahimta? Musa Kamarawa ya ce to bayan sun kira kwamishinan tsaro sun faɗa mai haka su 'yan ta'adda, shi ma ya kira kwamishinan tsaro ya ce ga abin da sun ka faɗa min kuma sun ce sun kira ka. Bi kace. Kuna fahimtar wannan? Yanzu daidai wannan gaba ashe me ya kamata mu fahimta? Kenan 'yan ta'adda in an kashe musu mutum har suna da wakili tare da gwamnati wanda har suka korafi a yi wani abu an yi musu kashin kai. Don Allah muna cikin matsala Sokoto ko ba mu cikin matsala? Bai kamata ma a ce gwamnati ta yi kwamiti wurin binciken shi yanzu an kai lalacewa jihar Sokoto ta kai har idan 'yan ta'adda aka samu sa'a aka kashe wani cikin su korafi suka yi kuma su yi korafi ga wani wakili wanda a tare da gwamnati, bai kamata a yi wannan bincike ba. To abinda zai baku mamaki, sai shi Musa Kamarawa ya ce sai ya koma kiran 'yan ta'adda, ya ce musu ku yi hankuri sai an samu ganin gwamna. Misa yi musu haka, ya ce shi kwamishinan tsaro da ya faɗa ma kwamishinan tsaro, sai kwamishinan tsaro ya ce ya yi ta nema gwamna ya bashi dama su yi magana, gwamna bai bashi dama ba. To ba mu san me yasa gwamna bai bashi dama ba. Ko dai ya zama gwamna ya gano akwai haɗin baki tsakanin waɗannan mutane da 'yan ta'adda, don haka ya ƙi bada dama, ko wani abu daban. Don haka kwamishinan tsaron ya ce ya yi nema a bashi dama ba a bashi dama ba. Don haka Musa Kamarawa sai ya koma kiransu, ya ce musu su yi hankuri har a ga gwamna a san yadda za a yi. Sun ka koma kiran kwamishinan tsaro na jihar Sokoto, sun kai mai wannan magana cewa gashi an kashe muna mutum biyu, har yanzu ba a ɗau matakin komi ba. Inda muna mun ka zo mun kai ta'addanci da yanzu an ɗau mataki. Musa Kamarawa ka faɗi ya ce sai kwamishinan ga na tsaro ya ce musu to ai inda kun zo kun kai hari ni ma da an biɗe ni. Tsakaninku da Allah ya yi ganganci ko bai ganganci ba? Musa Kamara ya ce sanadiyar wannan magana da kwamishinan tsaro ya yi an ka zo garin Garki an haka shi mutum 79. Jinin mutum 79 suna hannuwa. Suna hannuwa ba ku waɗi. To tsakaninku da Allah gwamnatin jihar Sokoto bata ci amana al'ummar jihar Sokoto bata ɗauko wanga ta bashi kwamitin tsaro. Bata ci amana al'ummar jihar Sokoto bata ɗauko wannan ta bashi kwamitin tsaro. To muna roƙon Allah ya sa mai girma gwamna ya gane, kuma yana cikin illa ta siyasar Ubangida. Don in kana da ubangida in ya ɗauko mutum ya bashe shi ko shi a fir'aunun zamanin Annabi Musa baka iya cewa komi. Akwai matsala ko babu matsala? To wannan magana da an ka zo an haka shi waɗannan mutane, tsakaninku da Allah inda a ce gwamna bai sani ba ko bai da labari da abin yana da sauƙi ko bai da sauƙi? Ku bari in ƙara muku. Ku aje maganar Musa Kamarawa don bayanan Musa Kamarawa suna da yawa, bancin waɗanda agaran waɗanda kwamandodin 'yan ta'adda sun kai magana akan wasu. Bayan Musa Kamarawa akwai Abubakar Kamarawa. Wani kasurgumin ɗan ta'adda na shi ma a gabacin Sokoto yake. Kun san aiki ne? Abinda aiki ne sai ma 'yan ta'adda uniform na soja da takalma na soja. To abinda ya faru jami'an tsaro sun kai ta bibiya ta sun kai ta bibiya ta don a kama shi wannan lokacin. Ƙarshe Allah ya bada nasara an hakama shi. Bayan an kama shi aka zo da shi, jami'an tsaro sun kai tattauna da shi, ana son a san da suwa da suwa kaɗar mai gindi. Kun san abin da ya yi? Wannan kasur gumin ɗan ta'adda Abubakar Kamarawa sai ya ambaci wannan kwamishinan tsaro ya ce ya san da duk ayyukan da ya kai. Jama'a akwai matsala ko babu matsala? Wannan abin ya tadda hankalin jami'an tsaro sai sun ka faɗa ma tsohon gwamnan Zamfara to akwai matsala. Saboda wannan ɗan ta'adda da mun hakama bai yi inkarin cewa lalle shi hakai ma 'yan ta'adda takalma ba da uniform, bai yi inkarin cewa shi kawa 'yan ta'adda allura in ba su da lahiya ba, sai dai ya ambaci kwamishinan tsaro na jihar Sokoto ya ce ya san da abin da yake faruwa. Don haka sai tsohon gwamnan Zamfara ya ce a taho mai da shi. An ka taho da shi, an ka yi ruwa-ruwa da shi, ka yi ƙoƙari wannan magana ka jaye ta za mu sa a sake ka Abubakar Kamarawa. Tsakaninku da Allah gwamnatin jihar Sokoto ta taho ta ɗauko irin wannan mutum. Ba mun ce a tabbatar mai da laihi ba, don babu mai tabbatar da laihi sai an binciki mutum, an tabbatar da laihi sannan a tabbatar mai. Amma don Allah abin tuhuma na ko ba abin tuhuma ba? To duk ku aje wannan mutanen local government ita dan ina na? Dan Isa local government, yana Isa local government, mutanen Isa sun kai zanga-zanga. Yana kwamishinan tsaro jihar Sokoto mutanen Isa sun kai zanga-zanga. Sun ka ce wallahi ba su yadda da wannan ba. Me yasa ba ku yadda da shi ba? Sun ka ce yana da alaka da yan ta'adda. Ba in ji Murtala Bello ba, in ji mutanen garin Isa local government. Bayan sun yi wannan zanga-zanga sun ka ce ba su yadda ba, an ka ce to ga doka ba a zanga-zanga sai an sanar da hukuma. Haka mutanen garin Isa sun ka zo a hukumance sun ka rubuta sunayensu cewa ni wane ɗan gidan wane ina cikin waɗanda za su jagorantar zanga-zanga akan cewa wane yana da alaka da 'yan ta'adda.
Hukuma ta ba su takarda rubuce, kowa ya rubuta suna ne waɗanda a jagororin. Sun ka zo sun ka yi zanga-zanga, cikin zanga-zanga an ka samu wasu sun ka wuce gona da iri, sun ka zo sun ka ƙone gidanai. Wannan ƙone gidan shi yasa hukuma ta kamo su don sun saba ma ka'ida ta zanga-zanga. Me ka'ida ta zanga-zanga? A yi zanga-zanga ta limana, a gwada ma gwamnati ga abin da ba a yadda ba. Yanzu in local government din mutum na zanga-zanga tana tuhuma yana da alaka da 'yan ta'adda, yanzu an samu canjin gwamnati, mutane na tsammanin wannan gwamnati za ta yi faɗa da ta'addanci. Wai sai ta ɗauko wannan tacce shine shugaban da zai jagoranci faɗa da ta'addanci, shi zai tantance mutanen da za a ba training, a ba su bindiga. Tsakaninku da Allah, akwai bambanci da a ce akwai Bello Turji cikin kwamiti? Akwai bambanci da a ce akwai Bello Turji cikin kwamiti? Saboda haka wallahi gwamnatin jihar Sokoto ta ci amanar al'ummar jihar Sokoto. Kun san dai Murtala Bello babu abin da ya hagudu. Wallahi in ina kwana cikin kabari na, wannan magana ban barinta. Insha Allahu abin da zai sa in bar wannan magana sai kun gyara, don ba za mu taɓa yadda wallahi ku ɗauko waɗanda suna da alaƙa da 'yan ta'adda. Tsakaninku da Allah, in an taho suwa za a ba suwa kenan? Yanzu ciyaman na ba da mutane, wani memba ya ce bai yadda ba. Kenan in za a ba da mutane, mutanen da ya basuwa su za a ba training, su za a ba bindiga. Tsakaninku da Allah, faɗa za a yi da 'yan ta'adda? Sannan ku tafi ku gama hatta kwamitin da an kai ga ka'ida, in za a kwamiti na tsaro kowa ɗobowa akai, a ɗobo kowane ɓangare na al'umma, don babu maganar jam'iyya, babu maganar wani abu game da harkar tsaro, kowa na ciki. Amma ku tafi ku gani, sai gwamna ya samu yara ne waɗanda wallahi in gwamna ya ɗibi yamma ya ce gabas ta awo za su cewa. Kenan me zai faru? Za a ɗibi wasu waɗanda 'yan wata jam'iyya na, a ba su training, a ba su bindiga. Tsakaninku da Allah, in an ka ba su bindiga, ɗan adawa gwamna mi an matsayi ne gare su? Ɗan ta'adda. Kuna fahimta? Saboda haka wannan kwamiti wallahi rashin yi ne, misali ne kawan mutane su yi ne da azumi. Suna buƙatar ruwa su sha, ka kawo musu nono, ka zuba gongo guda na ruwan batur ka ce bismillah. Don haka kowa ya san ka kawo musu abin buɗin baki, amma rashin kawo shi shi ya zama alkhairi. Saboda haka mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah, wallahi yanzu ta bayyana baka da nufin kawo tsaro jihar Sokoto. Abin da yasa nace muku ba bisa ga jahilci yayi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni Murtala Bello mun yi one in one da ni da gwamna, mun yi wannan magana da shi. Kuma na yi mai wannan bayani, kuma na yi mai ishara game da wasu jami'an tsaro da sun kai bincike akan wannan matsala. Duk mutanen da ake tuhuma suna da alaka da 'yan ta'adda, jami'an tsaro sun kira su, sun bincike su based on bayanan da su Murtala Bello ka basuwa. Akwai waɗanda an kai bincike nan Sokoto, akwai waɗanda an ka bincika Kaduna, akwai waɗanda an ka bincika Abuja. Da an kamace su sun kaga babu mahita, kun san abin da sun kai? Sai sun ka dawo sun kai da kamfin sun hace sun koma APC. Tun ranar da sun hakoma APC babu wanda an hakoma gayyata wurin binciken alaka ce da 'yan ta'adda. Wannan ɗan guntun sako na zuwa ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, shi ya san mun yi haka da shi. Shi ya tabbatar da mun yi haka da shi, kuma lokacin da mun kai haka ba ni ɗaya mun kai haka ba. Akwai shaidannu, ci gwamna akwai yaro nai guda amini ne yana nan an kai wannan magana, ni kuma ina tare da wanda har shi ma sai da yawa gwamna wani bayani. Ya kwaɗi wani jami'in tsaro da an wata local government ya ce ana tuhuma yana da baki da 'yan ta'adda, gwamna ya muna alƙawalin za a ɗauke shi. Don Allah yanzu wani na cewa ai ya kamata a sanar da gwamna, komi mun sanar da gwamna, da gangan yayi saboda bai da nuhin gaskiya. Muna roƙon Allah wannan abin da ka kulla ma mutanen jihar Sokoto, duk manufar da a gare ka da ba ta alkhairi ba, Allah ya shimeshe ta gare ka. In kana da nuhi na a kawo gyara, Allah ya sa ma hannu ka gano kuskuren ka ka gyara. Mutanen jihar Sokoto la ba su yadda da wannan abin da an kai ba. Duk wani dan shamiya da zai magana, Murtala Bello dai babu abin da ya hagudu. Kun san wallahi in akwai abin da Murtala Bello ka gudu, waɗannan maganganun Murtala Bello bayyan su. Saboda waɗannan 'yan siyasa wallahi sun hisun siyasa su da addinin su, don sun yarda su kashe ka, sun yarda su yi ma ta'addanci, sun yarda su yi ma komi akan gyaran siyasa su. Amma wallahi ba za mu barin yaƙan wannan al'amari ba. Yadda mun kai da gwamnatin da ta gabata, mun kai tsaye muna tsammanin gyara za ku kawo wa duk jihar Sokoto. Ban san wani wari na wanda ya hini ba gwamnatin jihar Sokoto goyon baya game da cewa a yaƙi harkar ta'addanci, a yaƙi gwamnatin ta gabata ba. Ban san cewa ba na ce babu ba. To kuma sun taho, mun tabbatar da ƙaryata suka yi, ba da gaske suka yi ba, don mun hi kowa kwaɗai, don mun hi kowa zama 'yan shamiya, sai mu taru mu ce abin da mai girma gwamna ya daidai na. Muna roƙon Allah ya sa gwamnatin jihar Sokoto ta gyara. Wannan kwamiti dai ba kwamiti na an kai ba, ta'addanci na aka son a ɗarme magindi, saboda 'yan siyasa za su yi amfani da damar su ta siyasa. Don Allah ina ya ko ina tsanani a cikin harkar tsaro? Sai mu ce Isa da Sabon Birni. Don Allah yanzu aikin hankali na a tashi maganar tsaron gabacin Sokoto. Yanzu ɗauki misali Isa, tana da ɗan majalisa Habibu Halilu Mawadaci, ɗan jam'iyyar adawa na, ɗan majalisa na, yana cikin masu fafatuka a cikin wannan harka. A hankali na ɗauka a tashi ɗaukowa duk a ƙyale su, wai su ba su da alaƙa missa saboda an saba jam'iyya da su. In an ɗauko su dole a yi mi, dole a yi gaskiya. In sun ga abin da ba daidai ba za su tsawata don 'yan adawa na. Amma waɗanda ko atushewa gwamna ya yi su ce kabbara ta yi, tsakaninku da Allah akwai gyara ko babu gyara? Saboda haka akwai 'yan babu ruwanmu waɗanda ba su kowace jam'iyya. Yanzu mutum na tashi maganar tsaro gabashin Sokoto, halin da suke, a cire irin su Bashiru Altine Kiyawa.
Tsakaninku da Allah ba ku san, kila ba ku san irin gudunmuwar da yake basuwa ba. Ya san sirruka na abubuwa. Akwai mutane ɗaiɗaiku waɗanda mutane na waɗanda suna da sirri, amma da yake gwamnatin jihar Sokoto ba gaskiya ta kaso ba, ba adalci ta kaso ba, kawai abin da ta kaso inda duk ta yi a ce awo. To akwai su Murtala Bello. Ko akwai malaman da ka cewa kun yi daidai, Murtala Bello wallahi idanunku ya da dibi ya ce ba ku yi daidai ba. Kuma kun san ba wanda aka wa wuru-wuru na ba ko a kawo mai na sadaka, ko sadaka ban ansa, kai gwamna ka sani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.